Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Kimanin sojojin jamhuriyar Nijar 50 ne suka mutu a wani mummunan harin da 'yan bindiga suka kai musu a jihar Tawa. Tsohon shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila ya isa ƙasar a karon farko cikin shekaru 2. Hakanan za ku ji cewar Jamus da goyon bayan wasu ƙasashen Turai sun ɗage takunkuman da suka ƙaƙabawa Ukraine na amfani da wasu nau'ikan makamai kan Rasha. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki kan sansanin sojoji da ke jihar Tawa kusa da iyakar jamhuriyar Nijar da Mali, inda suka kashe dakarun jamhuriyar Nijar ɗin akalla 50 kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar. Abdulnasir Sa'idu jigo ne a ƙungiyoyin fararen hula, ya ce duk da cewa gwamnati na ɗaukan matakan da suka kamata wajen magance matsalar tsaro, amma akwai buƙatar goyon bayan al'umma.
Gwamnatin ƙasar Nijar game da ɗaukan matakai da kokowa da ta'addanci ya ɗauki hanyoyi da dama, kamar fannin ɗaukin sojawa, ya zamanto soja ne, polis ne, guard ne. Ga yanzu abin da ake ɗauka ya ruɓaya so uku abin da aka saba ɗauka, kuma ana cikin ɗauka, kuma ya zamanto cikin wuraren da muke da tashin hankali akwai makaman da ba sai mun bayar da su ba, ana na ana gai. Mataki na biyu shine nuna ma 'yan ƙasa na jihohin da ta'addanci na yawa yau, saboda akwai haɗin kan waɗansu mutane da ake aiki da su don ayyukata ta'addancin nan. Kenan dole ne mutanenmu sai sun ba da haɗin kai da yarda na ba da labaru zuwa ga sojawa don saboda ɗaukan matakan gaugawa. Babu wanda zai zo kuwa ya yi mana kokowa na cewa mu mu zamana lahiya don da ya huce mu da kanmu. Kaga ta wannan ɓangaren wana kira ga 'yan ƙasanmu, sarakai, malumai da duka sauran 'yan ƙasa gaba ɗaya, a haɗa ƙarhi da ƙarhe a tsananta wajen roƙon Allah, tunda du'a'i aka ce makamin mummunai.
Abdul Nasir Sa'id kenan. To, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwan DPO yankin Rano bayan da wasu fusatattun matasa suka ji masa raunuka a wani farmaki da suka kai. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce lamarin ya biyo bayan mutuwan wani matashin bakaniken babur da 'yan sandan yankin suka kama sakamakon tuƙin ganganci da kuma firgita mutanen da yake yi. Rundunar ta ce kawo yanzu an kama mutane 27 da ake zargi da aikata laifin. Ƙwararru sun ƙaddamar da bincike domin tantance haƙiƙanin abin da ya fashe a kusa da barikin sojoji da aka fi sani da Mogadishu da ke birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. Lamarin wanda ya faru a maraicen jiya Litinin ya yi sanadiyar mutuwan mutum guda, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan birnin na Abuja Josephine Adeh ta tabbatarwa RFI. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya bayyana janye ƙudurin dokar da ke da nufin tilastawa duk wani ɗan Najeriya da shekarunsa suka kai yin zaɓe. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai Musa Kirish ya fitar, ya ce sun ɗauki matakin janye ƙudurin ne bayan tattaunawa da ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi da dama a ƙasar da suka yi. Dama dai shugaban majalisar da ɗan majalisa Daniel Asama Aguni suka gabatar da ƙudurin da zumar yi wa dokokin zaɓen ƙasar na shekarar 2022 kwaskwarima don ƙarfafa dimokuraɗiyyar ƙasar. An rage farashin kuɗin motocin hawa na sufuri da kashi 15 a faɗin ƙasar Ghana biyo bayan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar masu motocin sufuri da kuma gwamnatin ƙasar. Abdallah Shamun Bako na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan rage kuɗin motocin sufurin na da nasaba ne da hawan darajar CD da kuma rage kuɗin man fetur. Alhaji Abbas Moro jami'in hulɗar jama'a ne na hukumar GPRTU da ke kula da motocin sufuri a ƙasar Ghana, ya muna ƙarin haske dangane da wannan batu kamar haka.
Cikin wannan components guda ne fuel. Of recent time, mai da muna aiki da shi an rage kadan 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 kadan, yanzu ya kai 18%. Cikin su waransu ba su so su rage kuɗin.
A ranar Asabar da wannan rage kuɗin motocin sufurin ya soma aiki. Na tattauna da wasu waɗanda suke amfani da motocin sufurin wajen zirga-zirgansu na yau da kullum.
Gaskiya rage wanda aka yi gaskiya ɗan yi mana amfani, saboda daga Ice Water Junction zuwa La Paz Mun samu ragowan 50 pesos, don da muna biyan 5 cedi 50 pesos, amma yanzu ya kuma 5 cedis.
A gaskiya ba rage ba, 5 cedi nake shiga kullum, 5 cedi aka karɓi cikin lore ma mate da wasu ma sun ta fada ma wai wani wuri an ce an rage zama 7 cedi 50 pesos, ya kiyaye karɓi 8 cedi 50 pesos, ta ce a an ce an rage, wai su ba su rage ba.
Hukumar GPRT da ke kula da motocin sufurin na bayyana cewar suna fuskantar barazana ne ga motocin da ba su da tasha, wanda har yanzu ba su rage kuɗin motocin sufurin ba. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.